Me yasa za ku ba da belinsa ba tare da kun sanar da ni ba? This is nonsense. Kun san wahala fa da muka sha akan kama su. To, ina tabbatar muku ku gaggauta kamo su ku da su.
An karɓo markaɗen ne?
Ina kuwa aka kai markaɗen ma, markaɗen da ko kaiwa ba a yi ba. Tun ɗazu ina ta bin Mamman ya tashi ya kai markaɗen nan, yaƙi, yana can ya zauna yana ta chatting da 'yan mata.
Wa?
Shi Mamman ɗin mana.
A'a, ba dai Mamman ba.
Wallahi in ki je ki gani. Yana can ya zauna yana ta chatting da 'yan mata.
Kina so ki ce min shi ma inda da ya fara a gidan nan shi ma yanzu ya fara?
Ba zance nake yi ba fa, kallo nake yi fa.
Au, ni ce kenan zan maka ƙaryan kenan. To ba ka ce ba chatting kake ba, kawo wayan a gani.
Haba Hauwa.
Minimizing ɗin chatting ɗin yayi.
Ai in mutum ya fita Turai dama in ya dawo, mutane ganin su zai kamar an gaggasa su. Haka zai ga garin kamar kwari. Ka gan mu kamar a ƙoƙƙone ko?
Wallahi inna, saboda kin san can akwai dogayen gidaje, gida na alfarma, gari fes fes, tsaf tsaf tsaf. Wallahi da na dawo kawai ni da kaina sai da abin ya ban mamaki gaba ɗaya, na ga kowa a hargitsa a firgici, ji nake kamar an yi girgizar ƙasa.
To ba sai ka bar mu a nan ba, ko kiran ka aka yi?
Dama wai ki Hauwa har yanzu baki daina ja da ni ba?
Ashe manyan baki muka yi. Yanzu ake tafe? Masha Allah, barakallah. Ka ɗanya kana ganin ka ba za ka ba sai ka zo kana kallon mutane ba musu jama'a. Me aka?
Ah, baba, yana ga kana ta kamar kayan aikin ka ba can kake barin su ba?
Wato ritaya ya daga aiki. Sai jama'a ba san darajar yin aikin gadi ba. Ana ganin aikin gadi shine wulaƙantaccen aiki a ƙarshe. Shi yasa in tattara na ga ɗan abin da ake bani ta ya karya ba. Ƙarshe a bani ne kun duk ƙarshen wata haka za a kai 21,000 a bani.
Kana ji baba?
Eh.
So nake ka ƙara aure. Ka gani? Zan kama maka ƙaton gida. Zan zuba maka duk abin da ya kamata ka ɗan tada komaɗa.
Eh, wannan fa zance ne mai ƙarfin gaske. Kana jin idan babar ka ji wannan zancen za ka ƙarke lafiya da ita fa? Sauran yan uwanka za su amince?